A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna ɗauke ne da addu'an da ake karantawa idan na mace tana naƙuda. A lokacin da na mace ta fara naƙuda kuma ake roƙo ga Allah ta haihu da sauƙi, ta haihu cikin sauƙi, ta haihu lafiya, ko kuma a'a naƙuda ya zo da matsala. Wasu za ka ga cewa sai an masu tiyata, wasu sai an kwana ma ɗaya, kwana biyu ana naƙuda. To idan aka yi wannan addu'an, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za ta haihu lafiya kuma za ta haihu cikin sauƙi ba tare da wato an tagayyara ba. Wannan addu'a tana da muhimmanci, don haka muna roƙo gare ka, kai da ka haɗu da wannan bidiyo, don Allah a yi sharing wannan bidiyo ga sauran jama'a. A WhatsApp, Facebook, ko ina a tura wannan bidiyo saboda ya taimaki al'umman musulmi, musamman iyayenmu mata da wasu amma lokacin naƙuda sukan rasa rayukansu, sukan sha wahala sosai. A taimaka a yaɗa wannan bidiyon, yana da muhimmanci. Wannan addu'a mujarrabun ne. Akwai ɗalibai da dama da aka ba su, ɗalibanmu waɗanda suka kawo koke kuma sun yi shi kuma sun ga biyan buƙata. Akwai waɗanda duk sanda aka zo haihuwa sai an masu tiyata, sai an masu CS, amma da suka yi amfani da wannan addu'a Allah ta'ala ya sanya suka haihu lafiya. Muna fatan kuma ku yi amfani da shi a dace. A taƙaice ga addu'ar kamar haka. Za a nemi ruwan Zamzam kofi guda, sai a tofa wa'innan ayoyi a cikin wannan ruwan Zamzam, sai a ba macen da take naƙuda ta sha, ko ita ta yi da kanta ko kuma wani ya mata, amma ya zamana cikin alwala kuma a fuskanci alƙibla. Addu'a ta farko da za a yi ita ce wannan ayan Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa sa'atan min nahari. Za a tofa ƙafa tara. Sai aya ta biyu, ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Ita ma za a tofa ƙafa tara. Sai iza zulzilatil ardu zilzalaha zuwa ƙarshen sura, ita ma za a tofa ƙafa tara. Sai a tofa thumma sabila yassarahu, thumma sabila yassarahu, ita ma ƙafa tara. Sai a ba matan da take naƙuda ta sha wannan ruwan. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala za ta haihu da cikin sauƙi, za ta haihu lafiya, za ta haihu da gaggawa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muddin dai lokacin haihuwan ya yi, idan an saba mata, an saba sai an mata operation ne, to wannan karan insha Allah za ta haihu lafiya. Ba a yin wannan addu'a sai ana kan naƙuda. Allah ta'ala ya sa a dace. Dan Allah a yi sharing wannan bidiyo saboda jama'a su amfana da shi. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. Wasu na rasa rayukansu, wasu na kashe kuɗaɗe mai yawa akan naƙuda. Ga waɗanda suke farkon ziyartar wannan channel tamu mai albarka ta Alwahda African TV, to ku duba daga ƙasan wannan bidiyo za ku ga inda aka rubuta subscribe, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan zai sa ku rasa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana like, wannan yana nuna kuna ƙarfafa mu, kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Ku yi sharing bidiyon nan saboda jama'a su amfana. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku zama lafiya.